Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce, Yahudawa suka ce, "Nahnu min abna'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa nahnu ala dinihim." Fa anzala Allahu ta'ala, "Inna Allah astafa Adama wa Nuha." Yahudawa suka ce, "Ai mu muna cikin jikoki ko yayan Annabi Ibrahim ne da Annabi Ishaq da Annabi Yakub, kuma kan addinin su mu muke. Ba wani addini da mu za mu yi fashe addinin su." Shi Allah Ubangiji ya soko da aya cewa, "Inna Allah astafa Adama wa Nuha." Allah, lalle Allah Ubangiji ya zabi Adam, ya zabi Nuhu kuma alaihimassalam. Allah Ubangiji ya soma wanga kashi, kashin ga na Qur'ani, yana bayyana a cikin mutane waɗanda ya zabe su. Allah ya ce a cikin halitta duka baki daya ya zabi maza guda biyu ne. Maza guda biyu, Adam da Nuhu. Kuma kamar yadda muka gaya muku jiya, Adam shi ne uban talikai a kan kowane shari'a, kowane addini. Adam shi ne uban talikai baki daya, bi ma'ana shi ne uban mutane baki daya. Allah Ubangiji ya yi mishi ilhami da wanga suna, kuma ya karantar da shi, ya ilmantar da shi sunakin, bi ma'ana abubuwa da dama. In an koma cikin wasu bayanai a cikin littattafai da na su Yahudawa ko Nasara, sun gwada cewa an samu Adam a kasa, Annabi Adam a kasa shekara 3942 kafin a haifi Annabi Isa. Kuma ya rayu a kan kasa shekara 930, 93 years. Yani 930 years, sorry, 930 years ya rayu. In mun zo wurin Annabi Nuhu, zabi na biyu na Allah Ubangiji. Littattafai suna cewa Annabi Nuhu ubansa ana kiran shi Lamak, Lamak. Ana kiran ubansa Lamak. Kuma kakansa shine Akhnukh, kuma shine Idris alaihi salam. Sai sa tsakanin Annabi Idris da Annabi Adam, bi ma'ana da Annabi Adam wanda ake kiransu wai Shisu, akwai ubanni daidai daya guda hudu. Bi ma'ana tsakanin kakan Annabi Nuhu da Annabi Adam akwai ubanni daidai guda hudu. Kuma a cikin maganarsu an haifi Annabi Nuhu shekara 2986 kafin a haifi Annabi Isa. Kuma ya rasu shekara 1936 kafin a haifi Annabi Isa. Kuma Annabi Nuhu an bisa shi ne daga Iraq. Da ya rasu, Iraq aka bisa shi wani wuri da yake kusa da garin da ake kiran Kufa. Wurin wannan sanannen gari ne, alwa yau yana wurin ana kiransu Kufa, yana nan ta wurin aka bisa Annabi Nuhu. In mun zo wurin iyalin gida Annabi Ibrahim, su ne yayansa da jikokinsa. Yayan Annabi Ibrahim da jikokinsa. Daga cikinsu Annabi Ismail na ciki, Annabi Musa na ciki, har ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
In mun zo wurin iyalin gidan Imran, su ne Maryam da dansa Annabi Isa da shi Imran. Kuma Imranan nan ya fito cikin zuriya Annabi Harun ne. Annabi Harun wanda ya kasance yanwan Annabi Musa. Amma maluma sun ce Imranin da ake nufi da shi nan ba uban Annabi Musa da Harunu ba, domin Annabi Musa sunan ubansa Umran, yani shi da Harun sunan ubansu sunan shi Umran. Amma ba shi wai in ji maluma na ce wai ba wasu maluma wai ba da shi ake nufi ba. Umran da ake batunsa nan shi ba sunan babansa Yashim bun Mesha bun Hizkiyal. Wanga Hizkiyal inda kun tuna da muke ambata muku annabawan da Bani Isra'ila suka kashe, yana ciki. Yana cikin annabawan da Bani Isra'ila suka kashe. Amma shi kuma karshen zuriyansa yana karewa ne wurin Annabi Ibrahim. Daga cikin yayan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq na ciki. Daga cikin yayansa aka samu annabawa masu yawa, bi ma'ana annabawa Bani Isra'ila sun fito daga zuriyarsu ne. Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Ayub, Annabi Yusuf, Annabi Musa da Harun. Daga cikinsu Annabi Ishaq. Su dukan nan bi ma'ana yanwan juna ne, kamar Annabi Zakariya, Annabi Yahya da Annabi Isa, wanda ya kasance karshen annabawa kenan na Bani Isra'il. Allah ya ce ya zaɓi Annabi Adam, uban mutane, uban bi ma'ana mutane na farko. Ya zaɓi Annabi Nuhu, uban mutane na biyu, alaihimussalam. Shi Allah Ubangiji ya zaɓi cikin dangi, ya zaɓi dangin Annabi Ibrahim, zuriya na Annabi Ibrahim, daga cikinsu Annabi Ismail, har ya zo ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin zuriyarsa kuma, shi Allah ya zaɓi bi ma'ana Annabi Ishaq da Annabi Yakub. Kuma su kuma me? Sai su kuma bi ma'ana su ne waɗanda annabawa na Bani Isra'ila duka baki daya daga wurin Annabi Ishaq da Annabi Yakub suka fito. Kun gani fadalan Allah Ubangiji ko? Allah Ubangiji ya fifita Annabi Ibrahim, sai ya sa al'umma guda biyu duka sun fito daga wurin shi ne. In an zo wurin Larabawa ta wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna karewa daga wa? Wurin Annabi Ismail. Haka nan in an zo wurin Bani Isra'il, su ma su je su kare da wa? Annabi Yakub. Dukansu kakansu wa? An ubansu wa? Annabi Ibrahim. Allah ya hada biyun duka ya bashi. Ya ba cikin zuriyan shi manzanci masu yawa, kuma sai ya ba su sarauta har zuwa ranar tashi kiyama. Wannan zabi ne na Allah Ubangiji da yake zaban wanda ya gan dama. Ba wannan kawai ba, Allah ya zabi Annabi Ibrahim ya zama khalilinsa, maji dadinsa, saboda ya sai da ransa ma wuta. A lokacin da aka yi niyya za a sa shi wuta, ga an tattara kaya waɗanda za a kunna a kone shi gaba daya. Inda wani mai raunin imani ne sai ya ja baya. A, na isa, ya, na bari. A yanzu bai zage turaye ku kuma, yanzu ban kaza, a'a, ya yi tsayin daka. Ya sai da ransa, bi ma'ana ma wuta. Kuma yana neman haifuwa, yana fama ya samu haifuwa. Inda Allah Ubangiji ya ba shi ya yi baiwan haifuwa Annabi Ismail, Lokacin shi kadai ke da shi, sai Allah Ubangiji ya ce ya yi mai, ya yanka shi ya yi sadaka. Ya yanka dansa ya yi sadaka ma Allah Ubangiji. Ya yarda ya kwantar da shi, ya sa ya wasa wuka har ya zo zai yanka shi. Matukan imani. Ai sai sa ya Allah Ubangiji ya ce ya sifata shi ya ce wai shi al'umma ne baki ɗaya, shi kadai al'umma ne, domin shi imani shi daban ne, yaddan da ya yi ma Allah Ubangiji daban ne. Ga wadanga imani, sannan kuma ga shi da girmama mutane. Inda mala'iku suka zo masa za su hallakar da mutane Annabi Lutu saboda barnan da suke yi, wanda ake so a kawo mana shi Ghana yanzu. Da gani su, she da ya yanka dabba ya shirya musu abinci. Inda ya gani ba su cin, she fargaba ya kama shi. Wani irin baki ne, ga nama, an shirya muku nama, kuma mutum duka, bako duka baki ne yana zo da yunwa ne. Zanga an jami shi abinci, da sauri yake fara cin, ya gani suna zaune. Kuma yana gani yadda aka shirya abinci da aka bata cewa sun hadama abincin, suru. Sai tsoro ya shige shi. Sannan suka gaya mishi inda suka fito kuma da inda za su. Wurin aka yi musu bushara haifuwan Annabi Ishaq. Sai sa Allah Ubangiji ya ce wai Annabi Ibrahim al'umma ne baki ɗaya. Kuma Allah ya ce ya kamata mu yi kokoyo da shi. Wai abin kokoyo ne, ya kamata mu yi kokoyo da shi. Allah Ubangiji ya sanya zuriyarsa suka zama yawancin annabawa kuma ya ba su littafi. Zabin Annabi Adam ma'anarsa halittan da Allah Ubangiji ya halice shi da hannunsa. Allah ya hura masa rai, ya tashi ya zama mutum. Allah ya karanta, ya ilmantar da shi sunakin abubuwa da dama. Allah ya bari mala'iku suka yi masa sujud. Wanga zabi ne. Sannan Allah ya zaunar da shi aljanna, babban zabi. Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi hankuri, kuma ya ba shi fadala. Zabin Annabi Nuhu, Allah Ubangiji ya sanya Annabi Nuhu shine farko manzo ma mutanen da suke bautan turaye. Jiya ina ce muku cewa idan an samu sabon unguwa, mutane ba su da yawa, ka gani mugaye ba su da yawa, ba samu mugaye mutane. Amma an fara yawa, aka fara wasuwa, sai kowa da kowa na shigowa. To haka nan ne halittar mutane kuma aka abin ya kasance. A lokacin da Annabi Adam da yayansa kadai ne, ana nan ana haifuwa, ana haifuwa, a cikin haifuwa aka zo aka samu mugaye mutane, har aka samu masu bautan gumakai, masu bautan turaye. A lokacin Allah ya aiko da Annabi Nuhu zuwa ga me? Zuwa ga masu bautan turaye da masu yin mugayen ayyuka. Inda suka ki su ji kiransa, sai Allah Ubangiji ya halakar da su da ruwa. Allah Ubangiji ya halakar da waɗanda suke karyata shi. Allah ya ba shi yawan hankuri, domin ya bi mutane yana kiransu, ana zaginsa yana kiransu, hali ya kai suna fili cewa yana damu su, ya zo yana kira sai a sa kowa ya sa yatsansa cikin kunninsa, ba su a ji maganar shi. Kuma da Allah Ubangiji ya sa ya samu mutane masu takaddare, masu girman kai, kowane mutum zai mutu, shi ya yi ma yayansa wasici. Inda baka sani ba, au ba ku sani ba, kuka yadda da Annabi Nuhu, to kaza, kaza, ya bari suna haifuwa da yayan duka suna me? Suna saba ma dokokin Allah Ubangiji, saboda suna bin tafarkin babanninsu. Yasa Allah Ubangiji ya ba shi yawan hankuri, kuma ya zama bawa mai yawan godiya. Ya tashi da da'awa zuwa ga Allah Ubangiji. Kowane lokaci yana da'awa, a bayyane da a boye. Yana bin su da da'awa, yana kiransu su bar abin da suke yi, su zo su bi Allah Ubangiji. Shi Allah Ubangiji ya sa, bi ma'ana ya bar mishi yaban wanda zai saura ana yabansa har ranar tashi kiyama. Wa kana abdan shakura.
Bawa ne mai yawan godiya. Allah Ubangiji ya sanya, bi ma'ana iyalin Annabi Ibrahim wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito ciki, sai ya sanya cikin iyalin Imran sai Annabi Isa ya fito ciki. Shi sa Allah Ubangiji ya ce ya zabe maza biyu, Annabi Nuhu, Annabi Adam da Annabi Nuhu. Sai ya zabe iyalai guda biyu, bi ma'ana Annabi Ibrahim wanda Annabi Muhammad, iyalin gidan Annabi Ibrahim wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito ciki, sannan iyalin gidan Imran wanda Annabi Isa ya fito ciki. Iyali na biyu, iyalin gidan Ali Imran, wanda ayoyin ga za su yi magana game da su. Kamar yadda muka gaya muku, wani Imrana shi ne uban Nana Maryam, uwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma mun faɗi ba Imrana na uban su Annabi Musa da Harunu ba, wanga shi Imrana daban ne. Maluma suna ba mu labari cewa tsakanin Imrana ga da Imrana na uban Annabi Musa da Annabi Ibrahim akwai shekaru daidai daidai 1180, au dubu da shekara 1008, shekara 1008, no, 180, 800, 180, 1800 years ke tsakanin ubansu Annabi Musa da uban da Umrana, bi ma'ana uban Nana Maryam. Sai sa akwai jama'a da yawa tsakanin su. Amma wasu maluma suna yi kaman shi Umrana da ake batun shi, shi ne Umrana uban Annabi Musa da Annabi Harun. Amma yawancin maluma sun fifita magana na farko cewa ba shi ba ne. Allah Ubangiji ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. Allah ya ce wata zuriya ce, ai ya ce mana ya fifita su ga Annabi Adam, Annabi Nuhu, ga iyalin gida Annabi Ibrahim, ga iyalin gida Imran. Allah Ubangiji ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd, wai wata zuriya ce shashin su yaya ne ga shashi, bi ma'ana sun shiga cikin juna ne, sashin su yaya ne ga shashi. Wallahu sami'un alim, kuma Allah mai jin ne kuma mai yawan sani. Waɗanga annabawa waɗanda suka fito cikin wanga zuriya ga daga Annabi Adam da Annabi Nuhu, wannan Allah sarkaku ne, Allah Ubangiji ya salkaka su. Ya salkaka su da me? Ya salkaka su da kadaitawan Allah Ubangiji da bauta. Ya salkaka su da ibada na tauhid. Ya salkaka su da aikin kirki. Zabin Allah Ubangiji ne. Ya gan dama sai ya zabi wani kabila ko wani zuriya ya fifita su akan kowa. Haka Allah Ubangiji ya yi. Shi sa waɗangan nan shi Allah Ubangiji ya wanke su daga barin bautan gumakai. Zuriyansu su ba batun gumakai suke yi ba, ba batun turaye suke yi ba. Kuma wannan baiwa ne na Allah Ubangiji. Don Allah Ubangiji mai jin maganganun bayinsa ne, kuma wanda ya sani halayyan bayinsa ne, kuma zai saka mu da sannu, zai saka ma kowa akan yanda halinka ya kasance. Saboda su waɗanga zuriyan ga shashi su yaya ne ga shashi, annabawa, mutanen kirki, masu tsoron Allah Ubangiji. Kuma Allah ya fi sani inda ya kamata, wanda ya kamata ya zabe, da inda ya kamata ya je zabinsa. Kuma ya sani wanda bai kamata ce ya zabe shi ba, shi Allah ya bar shi, ya fita shanin shi, Shi sa Allah Ubangiji ya ba mu kissa, labari wadangangan da ya zabe su, saboda me? Saboda mu yi kokoyi da su. Kun tuna jiya na gaya muku cewa babban karatu ne, kamar yadda za mu zo mu karanta a wurin uwan Nana Maryam, ma mata. Babban karatu ne sosai ma mata. Haka nan ne babban karatu ne kuma ma maza. Allah Ubangiji baya ya yi wanga bayani ya kare, kafin mu ci gaba, sai mu roka Allah Ubangiji cewa Allah ya sa mu dace da abin da su ma suka dace da shi. Domin in Allah Ubangiji ya sa ka dace, ya bar maka suna mai kyau bayan ka, to kai alhamdulillahi rabbil alamin. Domin karanta muku nan cewa in Allah ya so bawansa, sai ya hori mala'ika Jibril sai ya so shi, sai mala'ika Jibril ya hori sauran mala'iku sai su so shi, sai a sanya soyayyarsa a cikin zukatan mutane. Bayan Allah Ubangiji ya kare da wannan, yanzu Allah zai ba da labari haifuwan annabi Nana Maryam da renuwanta da hidiman da ta yi ma gidan bauta na Allah Ubangiji. Allah Ubangiji ya ce, إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Allah ya ce, tuna lokacin da yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna lokacin da matan Imrana ta ce, ya Ubangiji, au ya Ubangiji na, lalle ni ina yi maka bakanci, abin da yake cikin cikina ya zamanto abin da zai yi ma gidanka bauta. Don haka ka karba daga gare ni, lalle kai mai jin mai yawan sani. Ita uwan Nana Maryam sunanta Hannatu bintu Fakus. Ita ne kakan Annabi Isa kenan. Kuma mijinta shine Imrana, kuma shine uban Nana Maryam. Ita Nana Hannatu ta kasance mace ta yi girma kuma ba ta haifu ba. Sai wata rana tana zaune a cikin gonansu, sai ga susu ya zo yana ba yayanta abinci. Sai rainta ya shiga, samun yaro ya shiga rainta. Sai ta yi kauna cewa da ta samu ita ma ce tana da da. Sai ta roƙi Allah Ubangiji cewa ya ba ta da namiji. Kuma ta yi ma Allah Ubangiji bakanci cewa inda ya ba ta wannan dan, to za ta mai da shi wanda zai yi ma gidan bauta hidima ne. Yani zai zama kebebe ne wanda zai yi ma gidan bauta hidima ma Allah Ubangiji. Kuma ta roƙi Allah Ubangiji cewa Allah ya karba mata addu'anta, saboda Allah shi mai jin maganganu bayinsa ne, kuma ya san da zaman halin bayinsa, ya san yanayin da mutum yake ciki da yake addu'a. Wanda yake addu'a da sarkakken zuciya, Allah ya sani. Wanda yake addu'a da wata zuciya, bi ma'ana ba ruwan shi da addu'a, yana yin da ne, Allah ya sani. Shi sa sai ta ce wai, "Fataqabbal minni," ka karbi mini addu'a na, ka amsa mini, "innaka anta samiul alim," don kai ne mai jin addu'o'i, kuma kai ne masani niyoyinmu, abin da yake cikin zukatanmu. Kuma nazar, abin da ake ce nazar shine mutum ya tilasta ma kansa Abin da ba tilasta masa ba, cewa inda Allah ya yi mishi wani abu, ya tilasta makansa abu, in ma azumi, in ma sadaka, in ma sallah, ko wani abu dai, ko ciyarwa, mutum ya tilasta makansa, ya aje sharati, Allah ka biya mini buƙata na, na yi abu kaza. Ko tonci, Allah ka biya ka warkar da ciwo na, na yi azumi kwana 3. Allah ka yi mini, bi mana, in ka biya mini buƙatar nake, na yi sadaka kuɗi kaza. Nazar ce nan, kai ka tilasta ma kanka, ba Allah ya tilasta maka ba. Kuma ka riga ka tilasta ma kanka, she buƙata ya biya, ya zama dole kai. Ya zama dole. Shi yasa an mutum wannan yana kan mutum, sai ya rasu bai yi ba, ana biyan magajinsa, ya kamata su biya. Shi yasa shi ake kiran nazar. Kuma a zamanin su akwai shi. Saboda yayan annabawa Bani Isra'il sun kasance duk wanda ya zama ba annabi, sai an samu cikin yayansa wanda zai zama keɓeɓe yana yi ma wurin bauta hidima. Shi ya zama kamar samari na masallaci ne, samari na wurin bauta ne, shi ke yi ma wannan gidan hidima. Ba abin da yake yi fashe wannan. Amma yayan mata su ba su iya su yi wannan aiki. Me yasa? Saboda mace in ta fara tana girma, akwai wasu abubuwan da zai zo mata na al'ada. Wannan duka ya kamata ta bar wannan wuri. Sai sa ba sa mata wannan, maza ake yi, maza ke yi. Sai sa ta nemi cewa Allah ya bata da namiji, saboda yayi wannan bauta. Sai sa muharraran nan wanda zai tashi da mai hidiman kanisa a wurin bauta, ba wani aiki da shi zai yi fashe wannan aiki, kuma zai yi wannan aiki har ya kai lokacin da zai balaga, sannan ya samu zabi. In ya zabi cewa na saura wurin ne, sai saura yana yi ma gidan Allah Ubangiji hidima. An yi ce, a ni tun da na kai aka, ni na wuce, a kawo wani, sai shi ya shiga harkarsa, sai a kawo wani. Sai sa da ta yi wannan addu'a, ta roka Allah Ubangiji wai Allah ya karba mata addu'anta. Allah Ubangiji ya ce, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah Ubangiji ya ce, falamma wada'atha, to yayin da ta haife, bi ma'ana ta haife ta, sai ta ce, ya Ubangiji na, lalle ni na haife ta ya mace, na haife ta ya mace, kuma Allah ne ya fi sani abin da na haifa, kuma da miji ba daidai yake da ya mace ba, da miji ba daidai yake da ya mace ba, kuma lalle na rada mata suna cewa Maryam, ya sunance ta da suna cewa Maryam, kuma lalle ina neman mata sharrinka da zuriyanta daga shaitan korere, wadda kore shi. Ka gani, ta roka Allah Ubangiji ya bata namiji, sale ya bata mace. Shi ta ce, Allah, na haife ta, amma da mace ne, ya mace na haife, amma ya namiji ba daidai yake da ya mace ba, da namiji ba daidai yake da ya mace ba, don namiji ta neme, saboda kuma aikin da take nema a yin nan, namiji zai yi wannan aiki, ba mace ba. Amma ga shi Allah ya bata mace, saboda Allah Ubangiji masani ne kuma mai hikima ne. Ya amsa addu'anta, amma sai ya bata ya mace. Shi wannan na nuna mani da kai cewa In kana rokan, kana neman wani abu wurin Allah Ubangiji, shi ka samu wani abu da bai dace da abin da kake neman ba, kar ka ce wa Allah bai karɓi addu'anka ba. Ya karɓi addu'anka, amma ya baka abin da zai fi dacewa da kai. Aka dace so, amma ga abin da na samu. Eh, wanda Allah ya gan kamar zai dace da kai kenan. Allah ya gan kamar ya mace zai dace da ita, shi Allah ya bata ya mace. Amma duk da wannan, ta gode ma Allah, ta roki Allah Ubangiji ya kiyaye ta daga barin sharrin shaitani korere, wanda Allah ya kore shi daga barin rahmarsa. Shi Allah Ubangiji ya karɓi addu'anta. Inda Allah Ubangiji ya karɓi addu'anta, ta haifi wannan Maryam, amma ba ta yi ta yi aikin da ta sai so a yi, aikin maza. Wannan lokaci sai ta nemi hanzari wurin Allah Ubangiji cewa alkawalin da na yi tun da ya mace ne, alkawali bi ma'ana ba za ta yi ta yi wannan aiki ba. Ya sunace ta da sunan Maryam. Jiya mun ce muku akan wanga maluma suka ce ba laifi ba ne mace ta sunance abin haifuwa. Ma'anan Maryam shine al'abida, al-khadima lillah, mace mai yawan bauta, mai yawan yi ma Allah Ubangiji hidima. Ma'anan Maryam ce ne. Ya roka Allah Ubangiji ya kiyaye ta da zuriyanta. Ka gani, ba ita kadai ba, ya kiyaye ta kuma zuriyanta, ya Allah Ubangiji ya kiyaye ita da zuriyanta daga barin sharrin shaitan. Sai sa wanga kisan ga na Imamu Maryam da mmanta da danta Annabi Isa, mai da martani ne Allah Ubangiji ke yi ma mutane waɗanda suka zo suna jayayya da Annabi Muhammad cewa Annabi Isa dan Allah ne. Sai sa Allah ya somo kisan nan tun asali, tun kakanta, yanda aka yi aka haifi manta, man shi, sannan ya zo ya kai shi da kanshi. Sai sa Allah Ubangiji ya karɓi addu'a uwan Nana Maryam. Sai sa akwai hadisi na Abu Huraira wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma min bani Adam mauludun illa yamassuhu shaitanu hina yulad." Wai ba wani dan Adam da za a haife shi fashe shaitani ya tabe shi, au ya buga shi a lokacin da za a haife shi. Fayastahillu sarikhan, she ya soko yaro ya fito da kuwa, da kuka, min massi shaitan, da wannan tabawan da shaitani yake taba shi, gairi Maryam wa ibnaha, banda Nana Maryam da danta Annabi Isa, shaitani bai ya taba su ba. Inda manzo Allah yayi wannan, Abu Huraira sai ce, "Ikra'u in shi'tum, ku karanta da kuna so, wa inni u'izuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim. Ina rokanka ka kiyaye ta da zuriyanta daga barin shaitani korere." Shi sa kowane dan Adam za a haife shi, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashe shaitani ya buga cikin shi, sai kara. Amma banda Annabi Adam, Nana Maryam da Annabi Isa, shaitani bai samu ya yi musu wannan ba. Allah ya kiyaye su. Allah ya karɓi addu'a Annabi Adam, Nana Maryam, au mu ce uwan Nana Maryam. Allah ya kiyaye ta da danta daga barin shaitan. Bayan wannan addu'a ya kare, kamar yadda Imamu Bukhari ya rawaito muna a cikin hadis cewa Yana daga cikin sunna in haife yaro a sunance shi kuma a yi mishi yanka. Yana cikin suna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a yi mishi tahnik. Tahnik shine a tattauna wani abu, kamar yadda sakarin jiya cikin wajinmu na waje aka tambaya manzo Allah, in an kawo mishi jariri, yana tattauna dabino ne ya yi taushi, sai ya sa bakin wannan jariri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi Samura bin Jundub, manzo Allah ya ce: "Kullu gulamun rahinun bi akikati." Kowane abin haifuwa yana abin sunansa na rataye da wuyansa ne. Yuzbahu anhu yawm sabi, ana yi mishi yanka in ya kai kwana 7, wa yusamma, a sunance shi, wa yuhlaqu ra'sa, shi a yi mishi aski. Haifuwan Annabi Isa, Nana Maryam ba ta sadu da wani namiji ba, ba ta sadu da wani namiji ba, kamar yadda wasu ke faɗi cewa Annabi Isa dan Allah ne. Don wanga magana mummunan magana ne. Ma'anan magana shine, bi ma'ana, in ma ya zamana Nana Maryam da Allah sun samu alaka, shi wannan alakan nan bi ma'ana abin da ya fito cikin Annabi Isa kuma, wal iyazu billah, wanga jahilci ne akan allantaka na Allah Ubangiji. Annabi Isa haifuwansa ya zama haifuwa ne wanda ya saba ma ta'ada, ya saba ma al'ada, ya saba ma sababi abin da ake ce fahimtar hankali, ya saba mishi. Sai sa batun a kissa Nana Maryam da danta ya zo cikin Kur'ani ya nuna irin mu'jizan da Allah Ubangiji ya aikata. Kuma ya zo bayan kissa Annabi Zakariya da matansa, wannan kuma mu'jiza kuma ne wurin kuma na matan Annabi Zakariya da matansa, wani mu'jiza ce na wurin. Shi Allah ya kawo mu'jiza na Nana Maryam kuma. Kuma abin da hankali bai dokan ne ya zamana cewa Allah Ubangiji yana da da. Allah Ubangiji ya ce, "Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha." Inda Allah ya so ya samu da, da ya zabe cikin abin da yake so, halitta da yake so, da sai ya zabe daga wurin shi abin da ya gan dama. Maluma suka ce abin da ke da ban mamaki, manya-manyan annabawa guda uku, mata raunenu suka rene su. Ulul azm min ar-rusul guda uku, mata rene wanda suka ce bi ma'ana ba wani ƙarfi gare su ba, raunenu su suka rene su. Farko Annabi Musa, matan Fir'auna ta rene shi akan tilastawan Fir'auna, yi duk da wahala da Fir'auna ke bata. Annabi Isa, wanci bi ma'ana Nana Maryam ta rene shi. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa ulul azm guda uku ga matan da suka rene su ba wai manya-manyan mata ba ne, ba wai abin gaba, amma a wurin Allah Ubangiji, wannan ganin duniya kenan, amma a wurin Allah Ubangiji su nan manya-manyan mutane ne. Shi Allah Ubangiji ya zabe su cewa su za su rene manya-manyan manzannai hal guda uku. Ita Nana Maryam, inda Allah Ubangiji ya karbi addu'an manta, Allah Ubangiji ya ce, "Fataqabbalaha rabbuha qabulan hasanan wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya." Allah Ubangiji ya ce, She Ubangijinta ya karba addu'an da ta yi, ya karba mata addu'anta, kuma kyakkyawan karba Allah Ubangiji ya yi mata. Fataqabbalaha rabbuha qabul bi qabulin hasan, kyakkyawan karba, kuma yayi mata kyakkyawan tarbiya. Wa ambataha nabatan hasana, yayi mata kyakkyawan tarbiya. Wa kaffalaha Zakariya, kuma ya danga renonta a hannu Annabi Zakariya. Bi ma'ana Annabi Zakariya shine wanda ya rene ta. Amma abin ba mamaki shine, kullama dakhala alaiha Zakariya fil mihrab aw mihrab, kullama dakhala alaiha Zakariya al mihrab wajada indaha rizqa. Kowane lokaci Annabi Zakariya in ya je wurinta a gidan bauta, she ya samu abinci, abincin da ba samun shi wannan zamani. Ya samu abinci wurinta, wannan abincin ba samun shi wannan zamani. Sai ya ce, "Ya Maryam, ya ki Maryam, anna laki hadha, ta ina kika samo wan?" Qalat huwa min indillah. Ta ce, "Ai wan duka daga wurin Allah Ubangiji ne, daga wurin Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab." Lalle Allah yana azurta da wanda ya gan dama ba tare da lissafi ba. Jama'a, inda Allah Ubangiji ya karbi addu'a ita uwan Nana Maryam, Hannatu, bayan ta haife shi ba da wani jimawa ba, sai ubanta ya rasu. Bana Imran sai ya rasu. Sai Nana Maryam, uwan Nana Maryam ta gan kaman alkawalin da ta yi ma Allah Ubangijin nan, ta cika wannan alkawalin. Sai ta doki Nana Maryam, ta lullube shi da raga, ta kai shi Baitul Maqdis, masallaci Palestine kenan. Ta kai shi wurin. Inda ta kai shi wurin, ta je ta iske manyan Israel, malumansu cikin yayan Harun, suna wurin Baitul Maqdis. Su ce kula da wurin, kamar yadda akwai masu kula da Ka'aba yanzu aka, su ce wurin suna kula da Baitul Maqdis. Sai ta ce musu, "Dunakum hazihi nazira, ga alkawalin da na yi ma Allah Ubangiji, za ta yi ma gidan Allah Ubangiji hidima, ga ta." She abin ban mamaki, don Allah Ubangiji ya ce, "Fataqabbala rabbuha biqabulin hasan." Allah Ubangiji ya karba mata karba, kyakkyawan karban addu'anta. Inda ta ce haka nan, she wanga na so ya karbi, wanga na so ya karbi, wanga na so ya karbi, she gardama ya zo tsakanin su. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Kowa na so a ce ya karbe ta. Wannan gardama she ya zo tsakanin su. She ita imman Nana Maryam ta ce ma waɗannan malumma, kuma waɗannan malumman nan suna wurin suna zana Attaura ne. Suna wurin suna zana Attaura. Daga cikinsu, Annabi Zakariya na cikinsu. Kuma shi so gaba da a ciki. Kuma Annabi Zakariya, yani ya fito cikin dangin Bunyamin ne.
Shi manzanci ya zo mishi bayan ya yi girma. Matan shi Nasiba ta kasance babaniya ce ma Nana Maryam. Wasu sun ce wai Nana Maryam kanuwanta ne matan Annabi Zakariya, amma yawancin maluma sun dace cewa ba kanuwanta ba ne, babaniya ce gare ta, bi ma'ana Nana Maryam. Annabi Zakariya shi manzo ne, Allah Ubangiji ya aiko shi, kuma shi ne mijin babaniyan Nana Maryam. She ita uwan Nana Maryam Hannatu ta ce ma waɗannan maluma wanda suke zo suna zana Taura, diyana ce ga, na yi ma Allah Ubangiji alkawali ne cewa inda ya ba ni da namiji zan bari ya zama wanda zai yi ma gidan Allah Ubangiji bauta, na hidima. Sai su duka kowa na so a ce wai shi zai tashi da tarbiyyar ita wannan yariya, bi ma'ana Maryam, Nana Maryam. Yanzu sabani ya zo tsakaninsu, kuma su ɗaya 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 27. Yanzu yaya za a yi? Sai suka ce, to, wanga wai na so, wanga kuma na so, wanga na so, yanda za mu yi, ku bari mu yi ƙuri'a. Mu yi ƙuri'a, wanda ya ci, sai shi ya doke ta, renuwan duka ya komo hannun shi. Sai su duka suka yarda, wai cewa in haka na yi ƙuri'a. Amma yaya za a yi ƙuri'a? Shi ne, kowanne daga cikinsu ya jefar da alkalmin shi da yake rubuta da Attauran nan, sun jefar da shi a cikin ruwan Urdun. An jefar da shi a cikin ruwa. Suna sai suna duban wanda ruwa bai wuce da alkalamin shi ba, to shi zai rene ta. Sai suka dace su duka. Sai sa tun dama suna nan suna rubutu ne, sai kowa ya jefar da alkalamin shi a cikin ruwa. Sai ruwa ya wuce da alkalamin kowa daga cikinsu, banda na Annabi Zakariya. Sai alkalamin Annabi Zakariya ya saura kaman an kife shi cikin laka, bi ma'ana ya saura, ruwa bai wuce da shi ba. Shi sa sai renuwanta ya komo wurin wa? Ya komo wurin Annabi Zakariya. Wannan ne Allah Ubangiji ya ce a cikin wani aya, Allah Ubangiji ya ce, yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa, "Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik." Ai, labarin ga da muke baka nan, labarin da ke boye ne, muna yi maka wahayinsa. Wa ma kunta ladaihim, baka kasance tare da su ba, izi yulquna aqlamahum, a lokacin da suke jefar da alkalmansu a cikin ruwa, baka wurin. Ayyuhum yakful Maryam, suna neman cikin su wa zai tarbiyyatar da Maryam. Wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun, kuma baka wurin a lokacin da suke jayayya. A lokacin da suke jayayya baka wurin. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Addu'a kenan da ta yi addu'a, Allah ya ce shi Allah ya karbi addu'anta da kyakkyawan karban. Ya bari Allah ya yassara mata komi, yani soyayyanta na wurin kowa, kowa na son ta. Har ana da gaddama kanta, tana cikin jinjiri, ana gaddama kanta wa zai rene ta. Allah Ubangiji, sai lokacin nan, sai renuwanta ya komo wurin wa? Wurin Annabi Isa, Annabi Zakariya. Sai Annabi Zakariya ya samu mata wani, ya kebe mata wani wuri a gidan bautan, sai ya kebe mata wani wuri, wurin ta ce ba wanda ke zuwa wurinta, ba wani da ke zuwa wurinta face shi Annabi Zakariya kadai. Wannan wurin, kowane lokacin Annabi Zakariya ya zo wurinta, shi yana ganin mamakaiya, Saboda yana samun abinci kamar yadda Allah ya faɗi a nan, yana samun abinci wanda ba zamanin shi kenan ba a wurinta. Kuma ya san cewa ba wanda ke zuwa wurinta fashe shi kadai. To ta yaya wanga abinci na zuwa mata? Ta yaya wanga, wace kawo mata wanga abinci? Sai ta meta. Qala ya Maryam anna laki hadha, ina kike samu wanga abinci? Jawabi da za ta bashi, ta ce huwa min indillah, daga wurin Allah Ubangiji ne. Allah ce bani. Saboda shi Allah yana azotar da wanda ya gan dama ba da lissafi ba. Jama'a, ba abin da addu'a bai yi, ba abin da addu'a bai yi. Amma abin da ya kamata a gane shine addu'a yana aiki da imanin mutum, yadda mutum. Yadda mutum yana count wurin karban addu'a. Manzo Allah, sai sa manzo Allah ya ce muna, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Ka roki Allah Ubangiji kuma ka samu tabbaci cewa Allah ya karbi addu'an. Kar ka roki Allah kana shakka. In kana roƙon Allah sai kana shakka, addu'anka bai karba. Wani hadisi manzo Allah ya ce muna, in ji Allah, Allah ya ce, "Ana inda zanni abdi." Wai ni ina yi ma bawa na tunanin da yake yi mini, au ina nan ma bawa na gwargwadon tunanin da yake yin da ni. In ka kana tunani da Allah Ubangiji da alheri, sai ka samu Allah Ubangiji haka nan. Amma kana tunani ba haka nan ba, yadda tunani ka game da Allah Ubangiji yake, to haka za ka same shi, in ji Allah Ubangiji. Sai sa wannan hadisi man Allah Ubangiji ya ce, "In zakarani fa ana ma'ahu." Eh, na'am. Ai, ana ma'ahu hina yazkuruni, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sai sa a karban addu'a ya fito ga yardanka, ya fito ga imaninka, ya fito ga yadda halinka yake. Kai duba sufanci. Uwan Maryam, Hannatu, ta yi sufa, amma ta roka Allah, ta ce, "Allah, ka karbi mini don kai ne mai karban addu'a, ka karbi addu'a na." Sai ya karbi addu'anta. Kuma ta roka Allah ya kiyaye a Nana Maryam da zuriyanta, ya kiyaye su daga barin shaitan. Tun tana nan Allah ya ce, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan." Allah ya amsa kiranta, ya karbi addu'anta da kyakkyawan karban. Wa ambataha nabatan hasana, sannan ya rene ta renuwan, kyakkyawan renuwa kuma ya bata. Saboda me? Yanzu ita Nana Maryam, ita ba abin da take yi. Allah Ubangiji ya bata renuwan kirki, bi ma'ana ga halin kirki, ga kyautatawa, ga tsoron Allah. She kuwa ga ta ba annabi yake tarbiyyatar da ita. Sai sa ta tashi cikin ibada ne. Ita harakanta duka ibada ne. Domin ta saura wurin gidan bauta ne ta saura. Inda muka faɗi, Annabi Zakariya ya keɓe mata wani wuri. Wurin ta ce ba wanda ke zuwa wurinta. Kuma kullum ya zo, sai ya zai yana girmama kayya. Abincin da ba samu su wannan lokaci, wannan yake samu wurinta. Ya yi mamaki. Yayan itatunan da ba samu su wannan zamani, waɗannan yake samu wurinta. Inda ya tambaye ta, ta ce mishi, "Ai, huwa min indillah." Daga wurin Allah Ubangiji ne. Kuma wanga cikin karama ce na waliyan Allah Ubangiji. Wanda Allah Ubangiji ya yi karrama mutum, ya yi maka wani abu da zai saba ma al'ada, zai saba ma ta'ada, abin da aka saba da shi, sai Allah ya yi maka kai wani abu, ya yi daban. Inda Annabi Zakariya ya gani irin baiwan da Allah Ubangiji ke yi ma Nana Maryam, da irin karramawan da Allah ke karrama ta, da arzikin da Allah ke bata, wanda ba samun su wannan zamani. Ba ta tashi ta je ta nemo ba, Tana wuri ɗaya, shi Allah na bar ana kawo mata, Allah na kawo mata wannan abinci da sauransu. Inda Allah ya yi, inda Allah ya yi ya ba da abincin da ba samun shi zamanin ga, sai ya bayar. Wurin Annabi Zakariya ya ce, a inda Allah ke yin wanga, haka nan Allah ya yi komi. Allah ya yi komi. Haka nan duk da sufanci na shi Annabi Zakariya wurin kuma shi ma abin ya shige shi cewa ya kamata shi mai roka Ubangiji ya ba shi da. Duk da ya yi sufa, matan ta yi sufa kuma ba ta haifuwa ba. Amma mamakin da ya ga wurin Nana Maryam da abincin da yake ganin da ba yiwuwa wani ya same shi, shi kuma ya je same ta wurinta, inda Allah ya yi wannan, haka nan ko mutum ya yi sufa ko menene, Allah na yi komi. Jama'a, kun gani alaka ko? Kun gani alaka tsakanin haifuwa Nana Maryam da alaka tsakanin abin da ya je faru na Annabi Zakariya. Nana Maryam, uwan Nana Maryam Hannatu, ai susu ta gani, susu ya zo yana ciyar da yayanta. She abin ya shige ta, ita kuma ta yi sufa, ta yi girma, ba ta haifu ba tuku. Ma duk da wannan, inda so da ya shiga rainta, sai ta roka Allah Ubangiji. Sai Allah ya amsa kiranta, ya bari ta yi ciki. Inda Annabi Zakariya ya je wurin Nana Maryam, ya gani mamakaiya na abinci daban-daban, na ya fito wai wurin Allah. Sai shi ma shi ka ya tada hannunsa. Tun yana bin mihrab a wurin gidan bauta, ya ce, "Hunalika da'a Zakariya." Wurin Annabi Zakariya kuma ya yi addu'a. Inda Allah na yin wan, Annabi Zakariya ya ce, Rab, hunalika da'a Zakariya rabbahu. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sababin addu'an Annabi Zakariya kenan. Abin da ya gani a wurin Nana Maryam, she wannan ya kwadaita shi, she shi ma yayi mi, she shi ma yayi addu'a. Shi sa Allah Ubangiji ya ce, "Hunalika da'a Zakariya rabba." A wannan lokaci, she Zakariya ya roƙi Ubangijinsa. Da mamakan yadda ya gani, mu'jizan da ya gani wurin Nana Maryam, au karaman da ya gani a wannan lokaci, sai Annabi Zakariya ya roƙi Ubangijinsa. Ya ce, "Ya Ubangiji na, ka bani zuriya ta gari daga gare ka. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a." Lalle kai mai amsa roko ne. Ka amsa roko Hannatu, ka ba ta da. Kana amsa rokon na Maryam, kana ba ta abinci wanda ba samu fashe ta kadai. Allah, ka amsa ni roko na. A wurin Allah Ubangiji ya amsa rokon shi Annabi Zakariya. Hali batun Annabi Yahaya zai zo haifuwansa da komai duka, amma wannan na ganin mun jinkirta shi gobe insha Allah. Inda za mu sai da tafsirin mu yau ce muna roƙon Allah Ubangiji, inda muka daidaita ne samu na cikin mizani, inda kuma kai kuskure Allah ya tausayin kuma yafe muna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.